A harkar neman duniya babu wani abun da ɗan adam baya aikatawa, walau mai muni, walau mai kyau, in dai zai samu duniya to shi zai aikata, kuma kowaye zai rasa ransa, kuma kowaye zai jikkata. Wannan shi ne bokar da aka kama a jihar Enugu wanda ya binne mutane da ransu a shaddan gidansa, ciki har da mace mai ciki. Wannan al'amari ya faru ne a yankin Umumba Ndiagu da ke ƙaramar hukumar Ezeagu ta jihar ta Enugu. Wannan boka sunansa Onyeka Abu, kuma ana masa laƙabi da Idefle Ideshow. Yana tafka wannan ta'asa ne kuwa a wani gidansa da yake ginawa wanda yake kusa da gidansa da yake zaune. Bari mu kalli inda yake binne mutane kafin mu dawo mu ji ya aka yi asirinsa ya tonu. Kamar yadda kuke gani, ga wata mata mai ciki nan a ciki, ga ta can da ku ga wata mata mai ciki a cikin wannan sokawai.
Nke mbụsị nke abụọ e wetara ya nke ama m na nke ga wetara ezigbo m ozi a.
To ya aka yi asirinsa ya tono? Yadda asirinsa ya tonu shi ne wasu daga cikin yaransa biyu waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa sun sace wata yarinya 'yar shekara 13. Mahaifin wannan yarinya 'yar shekara 13 a wani bidiyo wanda shi ma aka hira da shi ya ce a gabansa waɗannan mutane suka sace yarinyarsa. Da farko ba ya ɗauka masu sata ne domin neman kuɗin fansa, sai ya kai rahoton al'amarin wa bijilante na wannan yanki. Su kuwa wannan bijilante na wannan yanki suka sunkuya nema kuwa sai suka ci karo da waɗannan mutane guda biyu a mashin suna ɗauke da wannan yarinya. Nan fa suka ci gaba da bin waɗannan mutane guda biyu da ke riƙe da wannan yarinya, suna bin su a baya a baya ba tare da sun sani ba, har suka bi su suka ci har gidan wannan boka. Da farko dai shi wannan mutumi wanda ake zargi, wannan boka da aikata wannan laifi, ya yi ƙoƙarin hana waɗannan 'yan bijilante shiga gidansa, amma ta ƙarfin tuwo suka kutsa wannan gidan nasa. Shugaban wannan 'yan bijilante ya ce lokacin da muka kutsa da ƙarfin tsiya zuwa cikin gidan, sai muka sunkuya nema inda za mu ga wannan yarinya. Muka duba ko'ina da ko'ina ba tare da mun ga komai ba. Sai wata dabara ta zo mana, sai muka ce kai, ya kamata mu duba ma har cikin sokawai na wannan gida. Ai kuwa da suka duba wani sokawai kawai sai suka ga alamun mutane a ciki. Da suka haska toci sai ga wannan yarinyar 'yar shekara 13 tare da wata mata mai ciki da kuma wasu mutane da kuma wasu gawarwaki wanda sun riga ma sun mutu. Shi dai wannan boka da farko an san shi a matsayin mai ba da maganin gargajiya ne, to amma ina ya fake da yana ba da maganin gargajiya ne yana aikata tsafinsa. Shugaban bijilante da ya jagoranci wannan kutsawa cikin gidan ya ce wannan boka sun gano cewa yana cikin wata ƙungiyar matsafa ne mai suna White Club Kingdom. Tuni dai hukumomi suka sa aka rusa wannan gida nasa.
This is one of the buildings used for kidnapping in Ezeagu, precisely Umumba Ezeagu.
Umumba. And tonight, this building is going down as directed by His Excellency Governor Peter Mbah. Enugu State has zero tolerance for criminality, any form of criminality. So today, the security busted them, the criminals, made series of arrests with evidence. I mean, so the building, some of the buildings had actually gone down, and this one is going down tonight. So if you are a criminal, if you are a kidnapper, you are a ritualist, it's better you leave Enugu State at once, or you be caught and dealt with decisively.
Nan da kuke gani bokan ne 'yan kwanakin baya kaɗan kafin asirinsa ya tono a wani wajen biki yadda ke ta wasa da kuɗi. To mutane na ci gaba da yaɗa wannan bidiyoyi na cewa kar ka ga mutum da kuɗi baka san ta inda ya samo su ba. Nan kuma ɗansa ne na cikinsa lokacin da aka haifa masa yake ta surkullensu na bokaye yana nema masa kariya. Shi ma wannan bidiyon ana yaɗa shi cewa ka duba yadda ke nema wa ɗansa kariya amma yana hallaka mutane.
Eze aja ala, ezumezu mmụọ nwoke, ezumezu mmụọ nwaanyị, biko nụ, nta nwa bụ ụbọchị afọ ka m were ụmụ m nwa wee tụfee n'aka gịwa bụ Chukwu, tụfee n'aka gịwa bụ aja, wee sị unu biko nụ, ndị iro nwoke akatarakwa ụmụ nwa mvọ.
Ise.
Ndị iro nwaanyị akatarakwa ụmụ nwa mvọ.
Ise.
Ka ebumnobi ụmụaka nwa ji wee chọrọ m wee bịa, ka ebumnobi ha bịa na mmezu.
Ise.
Biko nụ, nta nwa ka m na-aba ha aha nke nwoke bụ Chimemerie.
Nan kuma ƙungiyar masu sai da maganin gargajiya ne a jihar ta Enugu take zanga-zanga cewa wannan boka da aka kama ta fa baya cikinta. Duk da dai yana fakewa da cewa shi ma na sai da maganin gargajiya ne, saboda haka kar a shafa musu bakin fenti.
Ọ na ndị ogwu ego ndị na-eji pasị mmadụ abụọ.